Sarauta.
Wai wai wai.
Akwai saƙo da Sultan ya bani a kawo maka.
Da masani, na fata dai aiki yayi kyau. Domin saboda a daidai lokacin da suka tafi na sanar.
Kana ji tafi da? Wannan aikin zai ci gaba da kyau ne, amma har sai in ka kama bakinka, ka rufe gim, ka riƙe wannan sirrin. Idan kuwa ka kuskura ka bari wani ya san abin da muke shiryawa, to da kai da iyalanka duka za ku bakunci lahira.
Ni haba ɗan masani, sama da shekara 40 nake yi wa fadar Yamama leƙen asiri a nan kusa. Ka taɓa jin na ci amana ko wani sirri ya fita? Na yi wa Sarki Safwanu ɗan Mansur, uban Sarki Abdulaziz na yanzu leƙen asiri, amma ba a taɓa jin zancen a bakin wani ba, wasu tara wa alaikum. Kamar an yi ruwa an ɗauki. Don haka yanzu gashi ne wa Sarki Abdulaziz leƙen asiri, kuma idan Sultan ɗin ma ya hau haka zan ci gaba da ba da haɗin kai. Ni ne fa, ni ne fa. A yawon gulma fa aka haifi kakata mai jidda, sunanta Ummul Makiru, uwar munafukai. Kai, duk wani motsi na sarki wallahi kamar a kunnen Sultan ne. Da wani motsinsa, da wani numfashinsa, kai ko tari ya yi ina rubutawa. Ballantana ya yi magana wacce za ta zama umarni ne. Ina gaya maka, ai gabar da take tsakanin Yamama da Gusa, ai ba laifin Yamama ba ne, ai laifin mu ne mu 'yan Gusa. Ni na san wannan.
Naji, yanzu dai kawai ka tafi gida sai da safe.
To babu komai, dan Allah ɗan masani, in ka je ka gaishe min da Sultan, saboda kaga ba yanda za a yi mu haɗu da shi, doka ta hana, saboda idan aka gan mu da shi, in har aka gan mu da shi, tunda ba shiri yake ba, ni tun daga nan zan fara kalmar shahada, dan na san tawa ta ƙare. Hukuncin kisa ne domin leƙen asiri ne. A ganka da ɗan wata ƙasa da ake yaƙi a tsakaninku kuna tattaunawa, to ai ko a tsire ni, ko a fille min kai, ko a jefe ni, ko a sa dawakai a binne ni su ringa bi ta kaina. Amma bayan da za a yi in daina wannan saboda harkar neman abinci na ce. Ni fa idan na kwana biyu uku ban yi munafurci ba, zazzaɓi kama ni yake yi.
Watsa mu ruwan da aka yi ne ya dawo da ni hayyacina. Wayanda suka tsince ni sun ce a suma suka same ni kuma a ɗaure. Amma abin da yake bani mamaki shine ina Gimbiya Bintu da Halima suke?
Ɗazu Halima ta kira kana bacci, sun ce a sanar da kai suna cikin ƙoshin lafiya.
Suna ina?
Ai babban abin da ya bamu mamaki kenan, wai suna Yamama. Kuma Sultan na Yamama ne ya ceci rayuwarsu daga hannun mutanen da suke son cutar da su.
Yamama? Sultan? To idan su suka taimake su, ai muna tare, me yasa lokacin ba su taimaka tare da ni ba?
Wataƙila inda suka ɗore ka daban ne, su ma matan wani gurin aka kai su daban aka ɗore su.
To ni ba wannan bane damuwa na. Gimbiya Bintu fa, matan Yariman Gusa, a hannun Sultan na Yamama? Kai, akwai matsala. Idan gaskiya Sultan ya san a cikin waɗanda ya taimaka akwai matan Yarima Bello, to gaskiya akwai matsala, komai zai iya faruwa.
Tabbas komai na iya faruwa, amma kar ka manta yanzu ba matar Yarima Bello ba ce.
Gaskiya ne, amma ko da matar da ya saka ne, abin takaici ne kuma abin kunya ne a ce tana hannun Sultan na Yamama. Amma ina labarin Yarima? Kun yi magana da shi?
To, ai da kai muke jira ka dawo ka sanar da mu inda Yarima yake, saboda yanayin yadda ka dawo jiya yasa ba za mu iya tambayan ka ba. Kuma tun shekaran jiya, ko in ce tun jiya, wayoyinsa a kashe.
Kai.
Amma wannan abin yana ɗaure min kai. Cikin Bintu ya zube, Yarima ya sake ta, an tura ni in mai da su gida, an tare mu a hanya, an kama mu. Kuma sai yanzu a ce mun tana Yamama wajen Sultan. Me yake faruwa ne? Kai, wannan lissafin yana ɗaure min kai.
Ai akwai wani babban al'amari da ya kamata ka ƙara sani, maji daɗi.
Menene shi?
Baraya.
Me ya faru da shi? Ya mutu ne?
To ai da mutuwa ya ma da hakan sai ya fi mana alkhairi. Baraya mutsiyaci ne, azzalimi ne, bai san mutuncin kansa ba balle san na wani. Baraya ya ci amanar mu.
Tsinanne.
Allah ya taimake ka, ga sunan kamar yadda ka nemi a kawo su.
Za ka yi tafiya sallama.
Yanzu ka ranka ya daɗe.
Ku tashi ku zauna a kan kujera. Yaya jikin naku?
Alhamdulillah.
Da sauƙi.
Masha Allah. Za a ba ku rakiya har gida. But amma su wane suke ƙoƙarin yi muku wannan abin ne?
Wallahi ranka ya daɗe, mu ma ba mu sani ba.
Daga ina kuka fito?
Daga Gusa.
Shikenan. Ku shirya, za a mayar da ku gida.
Ranka ya daɗe, ba mu san da wata kalma za mu yi amfani wajen gode maka ba. Saboda ko shakka babu ka taimake mu. Da a ce baka zo wannan gurin ba, da ba mu san a wani hali za mu kasance ba. Domin wa'incan mutanen sun yi niyyar wulaƙanta mu su tozarta mu baki ɗaya.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amma wace ce ke?
Ni wai?
Eh, ke.
Bintu, ki faɗa mishi wace ce ke.
Amma idan ba za ki iya gaya min wace ce ke ba, matsayina bai kai ki gaya min ba. It's alright, kuna iya tafiyanku. Amma dai wasu daga cikin yarana sun tabbatar mini cewa ke wata ce a Gusa, a masarautar Gusa, I mean.
Tabbas, daman na san dole akwai wanda ya san fuskanta. Saboda a lokacin bikinsu da Yarima Bello, hotunan sun yi yawo sosai.
Ni ce tsohuwar matar Yarima Bello.
Yarima Bello dai na Gusa?
Eh, ranka ya daɗe.
Kina nufin ya sake ki kenan?
Eh, ranka ya daɗe, mun rabu saboda wasu dalilai masu ƙarfi.
It's alright. If I may ask, menene ya sa Yarima Bello ya rabu da ke? Ki daure ki faɗa min gaskiya.
Saboda iyayensa ba su son ganin mu tare. Ya samu matsala sosai da iyayensa.
Oh. So, ke ce wacce ya aura, wacce ya ƙwace ki a hannun ƙanin shi Ciroman Gusa ko? A wannan labarin babu inda bai shiga ba a ƙasar nan. Kowa ya san da wannan labarin ai.
Ba ƙwace ni yayi ba wallahi ranka ya daɗe. Dama can ni tasa ce. Kawai Allah ne bai nufa za mu zauna da Mu'azzam ba.
It's alright. But Bello fa bai yi laifi ba dan ya ƙwace ki a hannun ƙaninsa. Tabbas yana da gaskiya. Amma ke me sunanki?
Sunana Halima.
Za a mayar da ku gida. Amma ina so rinƙa sanin duk halin da Bintu take ciki. Saboda na san zuri'ar sarkin Gusa ba za su taɓa barinta ba. Nan na ji an ce yana auren 'yar gidan Sarki Suleiman ko?
Gaskiya ne, ita ce matarsa ta farko, amma ita ma yanzu ya sake ta.
Shi yasa ba za su taɓa barinta ba. Ah, Bintu.
Idan har kin amince, ni zan zamto garkuwa a gare ki. Domin kina da buƙatan a kula da ke saboda ki samu kyakkyawan tsaro. Duk yadda za su yi, za su yi ta ƙoƙarin duk yadda za a yi su ɓatar da ke. Hatta wannan tare ku da aka yi, na tabbata su ne suka sa a tare ku.
Tabbas, ni ma na yi zargin hakan.
It's alright.
Ciroma.
Allah ya taimake ka.
Karɓi takardar nan. Miƙe tsaye ka karanta kowa ya ji.
Assalamu alaikum. Ubana gatana, masoyina abin alfaharina, Sarkin Gusa na 53, mai martaba Sarki Sulaimanu na uku, ranka ya daɗe. A lokacin da nake rubuta wannan wasiƙar, na rubuta ta ne ina mai zubar da hawaye, saboda ina cikin tsananin damuwa da tsoron kar ku karanta ta ta zama silar shigar ku cikin damuwa ranka ya daɗe. Ka sani, ni Muhammadu Bello mutum ne mai tsananin biyayya a gare ka da kuma mahaifiyata. Na tashi ina mai bin ku sau da ƙafa. Ban taɓa bijirewa wani umarninku ba tun da kuka haife ni. Na tabbata dukanku za ku yi mini wannan shaidar. Allah ya taimake ka, sai dai na yi kuskure da na tsinci kaina cikin jarabawar da har ta sa na yi musu da kai. Sannan na zama silar zubar da hawayenka. Haka ita ma mahaifiyata ta yi kuka saboda ni, har ta yi fushin da ta ɗauki hannu ta dake ni. Ban taɓa mantawa ba rabon da mamana ta saka hannu ta dake ni tun ina ɗan shekara 6, a lokacin da na zagi wani hadimi, a lokacin ta dake ni. Daga nan kuma ban sake yin zagi ba. Ya iyayena, abun kunyar da na aikata, na yi musayar yawu da ku, da kuma Musa umarninku, da tirjiya da na nuna duk saboda mace. Wannan ya sa na ji ba zan iya zama a Gusa ba. Na zaɓi na bar garin na yi nesa da ku har tsawon wani lokaci, saboda na san yanzu ba kwa marmari na, kuma ba kwa son gani.
Har abada ina son ganin ka, Bello. Ina son ka.
Ya iyayena, ku yafe mini. Zan tafi da ku a cikin zuciyata. Zan ci gaba da yi muku addu'a. Kuma wallahi, wallahi na yi muku alkawari ba zan sake waiwayar Bintu ba. Na rabu da ita har abada. Ba zan sake neman inda take ba. Ba zan sake jin labarinta ba. A lokacin da wannan takardar ta riske ku, ba na ƙasar, ina wata duniyar daban inda babu binciken wani mai bincike da zai san inda nake. Don haka ku yi haƙuri, kar ku fara wahalar nemana. Ba za ku taɓa samuna ba, amma ina raye. Ba kai mun komai ba Bello, me yasa za ka tafi ka bar ni? Haba yaya Bello.
Ma zama daure.
Ƙarasa karatu.
Uwata Fulanin Gusa, ke ma ina neman gafararki. Idan Allah ya sa na dawo, kowa yana raye, alhamdulillah. Idan kuma mutuwa ta riske ni a inda nake, ko kuma na dawo ban samu wani daga cikinku ba, ni dai ina neman gafarar. Daga ƙarshe nake cewa na yi murabus daga muƙamin da aka naɗa ni daga hakimin daɓe da aka bani. Ina neman mai martaba da ya nemi wani adali amintacce mai tausayawa ya maye gurbina a can. Bi salam. Daga Muhammad Bello. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bello.
Ya haƙuri. Zauna. Wannan ne dalilin da ya sa na ce gaba ɗayanmu mu taru a nan, saboda wannan takardar gaba ɗayanmu ta shafa. Allah Sarki Muhammadu Bello. Na mun riga mun yi magana ta fahimta ni da kai, kuma ni na yafe maka. Na mance da dukkanin abin da ya faru. Me yasa za ka tafi ka bar mu? Ko mai ɗakin gabas ko ke ciki kai masa wata magana wanda ya jawo dalilin haka?
Ranka ya daɗe, ai ko me zan faɗa masa bai kamata a ce ya tafi ya bar mu ba. Haba Bello, ni fa mahaifiyarka ce. Yanzu akwai dalilin da zai sa ka tafi ka bar mahaifiyarka wacce ta haife ka? Haba Bello, yanzu akwai dalilin da zai sa ka tafi ka bar aljannarka inda take? Haba Bello, ni fa mahaifiyarka ce, ni na haife ka. Haba ɗana, ya za a yi ka tafi ka bar aljannarka inda take? Ya kamata ka dawo, ka haɗu da ɗan uwanka ku binne ni. Ka tafi ina mai sa maka albarka. Haba ɗana, ka dawo kusa da mahaifiyarka, ku binne ni tare.
Haba Yarima, me yasa za ka ɗauki wannan ɗanyen hukunci? Haba ɗana, haba.
Ranka ya daɗe, ai kun san dalilin da ya sa ya tafi. Saboda an raba shi da abin da ya fi ƙauna. Wannan shine kawai dalilin.
Dan cirowa.
Allah ya taimake ka.
Kai na kai. Inna lillahi wa inna ilaihi.
La ilaha illallah. Mama.
Ce ka wajen mahaifina.
Mama.
Mu'azzam.
Ya tashi. Wallahi ya tashi. Kai. Wai shi mai martaba baya son mutuwa. Ka riga ka tsufa a mulki, ka sauka wasu su hau, ka kama hanya ka tafi aljanna.
Tafida, wallahi ka daina fatan mutuwan nan fa ba kyau.
Wai ke gwamma ya kike so in yi ne? Yanzu fa ba mu da wani buri a rayuwarmu illa mai martaba da mai ɗakin gabas su kama hanya su ranta ma su tafi lahira. Saboda wallahi in dai suna nan a raye ba za su yadda Yarima Ma'azzam ya auri Badariya ba.
Baba, ka kwantar da hankalinka. Wallahi ba sai kowa ya mutu ba. Ni na san yadda zan karkato da hankalin Yarima ya dawo kaina, yadda zai bijire musu, yadda ko sun ki ko sun so dole su bari a yi auren nan, ko sun ki ko sun so.
Yawwa, ka ji 'yar gari. Wannan hanyar ma tafi akan da ai ta fatan mutuwa. Ni kaina fa zan so a ce a yi auren nan suna raye wallahi, su gani da idanuwansu.
Tabbas ba ni da tantama akan kiyata, za ki iya.
I love you, my daughter.
Baba, in dai Yarima Mu'azzam ne, ka sa a ranka ya riga ya shiga gomanmu. Ya riga da ya zama sirkinka insha Allah.
Wai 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 yata, baki taɓa gaya min kalma mai daɗi irin wannan ba.
Allah ya ƙara wa babana tsawon rai. Hakika kai ne gata na.
Tabbas ba ki da wani gata da ya fi ni. Ni kuma ke ce gata na yata. Saboda idan kika auri Yarima Mu'azzam, to duk ƙasar Gusa babu wanda ya fi ni. Zan ringa takawa ɗaiɗai ana gaishe ni, ba wanda ba zai durƙusa ya gaishe ni ba, sarki ne kurum ba zai gaishe ni ba.
Mama, dan Allah ki haƙuri ki daure mu je asibiti.
Mu'azzam, ba zan sake zuwa asibiti a kan matsalar Bello ba. Me yasa Bello zai tafi ya bar mu? Ina murna da farin ciki. Mun rabu da baƙar kadara. Ashe sharrin na nan na bibiyar mu.
Mama, idan kin fahimci wasiƙar da na karanta, shi fa ba wai akan Bintu ya yi hijira ya tafi ya bar mu ba, a'a. Ya yi hijira ne saboda irin kunyar ku da yake ji na irin rashin kyautatawar da ya muku, yake ganin ba zai iya tsayawa kuna kallonsa da wannan abun ba.
Ba haka ba ne Mu'azzam. Ya tafi ya bar mu ne saboda Bintu. Ya zaɓi ya yi nesa da mu, ya bar ƙasar nan, saboda muna takura masa akan ya rabu da Bintu. Don haka ya tafi ya bar mu. Mu'azzam.
Na'am mama.
Mun rabu da yarinyar nan, amma har yanzu ba mu rabu da kaidinta ba. Tana nan tana bibiyar mu. Mu'azzam, Bintu masifa ce, Bintu bala'i ce. Sai da ta yi duk yadda ta yi ta raba ni da ɗana.
To mama, koma dai me, insha Allahu zan ci gaba da bibiyarsa kuma zan yi ƙoƙari in yi magana da shi ko ta hanyar sadarwar nan ne na zamani. Ni da fata na Allah ya baki lafiya.
Mu'azzam, ba za ka same shi ba. Ya riga ya tafi ya bar mu, ya tsane mu, ya rabu da mu, ya tafi ya bar mu har abada.
Ina ta ji cikin raina, abin yana ta damuna. Don Allah afuwa kai min, na cutar da kai sosai.
Wai ko bani da kyau ne? Yanzu ashe wani ɗa namiji zai iya mallaka ta a matsayin mace sannan ya gudu ya bar ta? Kuma saboda wata? Watan ma kuma sha sha sha? Bintu, idan na barki baƙin ciki ne zai kashe ni. Wallahi dole na ci gaba da farautarki. Dole na rama. Kin raba ni da Bello. Sannan har yanzu ciwon da kika dafa min a kirajen iyayena bai warke ba. Ni ma nan kin bani da gyambo a zuciyata. Wallahi, wallahi sai na rama, muddin ina raye sai na rama Bintu.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Kin tuna yaushe muka ɗauki hoton nan?
Eh, washe garin bikinmu da kai. Lokacin mun je gaishe shi. Akwai ma wanda muka yi tare.
Ranka shi daɗe, na gagara riƙe amanar da ka bani. Duk da dai 'ya'yanmu sun taso cikin arziki da tarbiyya. Na nuna musu dukkan gata. Babu abin da suka nema suka rasa. Babban burina shine yadda ka bar duniya ka bar mun nake kai a yanzu. Ni ma na so a ce In mutu in bar Yarima Bello a matsayin sarkin Gusa. Amanar da ka bani shi ma in danƙa ta gare shi. Na yi iyakacin ƙoƙarina wajen in ga na haɗa kayukan yaran nan, Yarima Bello da Yarima Mu'azzam, domin 'yan uwantaka da zuriya ta ci gaba ta sake ɗinkewa. Na ɗauki 'yata Fa'iza na aura wa Yarima Bello, duk don a sake zama ɗaya. Sai dai ranka shi daɗe, mun samu cikas a wannan tafiya, mun samu tawaya, domin wata baƙuwa da ta shigo wannan gida mai ɗimbin tarihi da ƙafar hagu, wadda ta zo ta rusa mana komai, dukkanin wani gini da muke yi ta ruguje shi, hatta kai ga Bello da Mu'azzam sun sha ta layi. Bello da mahaifiyarsa mai ɗakin gabas sun kai ruwa rana. Bello da Fa'iza sun yi hannun riga. Hatta ni Bello sai da ya musayar yawo da ni a dalilin ita wannan yarinya. Zuwanta ba alkhairi ba ne, domin gaba ɗaya ta saka wannan tsatso namu a cikin rikici, ta wargaza komai, ta rikita mana gida. Wanda a dalilin haka Yarima Bello ya tattara kayansa ya ƙaurace wa mu iyayensa, ya ƙaurace wa tsatsansa, ya ƙaurace wa masarautar Gusa, kuma ya faɗa mana cewa ba zai dawo ba.
Habarin kai da ne, da hoto kake magana. Marigayi mai martaba baya ji abin da kake faɗi.
Fulani, na sani, wallahi na sani, na san baya jina, amma fata na da addu'ata shine da ma a ce zai saurare ni, da watakila na wanke kaina.
Ranka ya daɗe, wanda ya mutu baya jin magana, kuma wallahi baka da laifi. Ko a gaban Allah mutanen duniya za su shaide ka cewa ka riƙe su a cikin amana.
Kai ya Fulani, a yadda gidan nan yake, anya na riƙe amana kuwa?
Tabbas ka riƙe.
Da gaske na riƙe amana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Fulani, Allah bai yi ni da mugun hali ba. Zuciyata ba ta da mugun nufi akan kowa. Sannan ba ni da niyyar aikata mummunan abu ga kowa. Wallahi da ba na tsoron Allah. Wallahi da ban karanta a Ƙur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa dukkanin wanda ya kashe mumini zai dawwama a cikin wutar jahannama ana yi masa azaba wanda baya ƙarewa. Da ban karanta ayar da take cewa dukkanin wanda ya kashe mumini ɗaya tamkar ya kashe al'umma ne gabaki ɗaya. Wallahi Fulani, da wannan yarinya Bintu sai na sa an shafe ta a doron ƙasa baki ɗaya.
Yanzu duniya babu yarinyar da suka tsana irin Bintu. Ko mai sunanta ba sa so su ji. A tunaninsu sun fitar da ita daga gidansu kenan har abada. Ni kuwa duk yadda za a yi sai na tabbatar na dawo da ita cikin zuriyarsu.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe.
Allah ya taimake ka. Ai har in Bintu ta ƙara dawowa cikin gidan masarautar Gusa ko ta ƙara haɗa inuwa da wani danginsa, to ina tabbatar maka baƙin ciki zai kashe sarki.
It's alright. Ai kuwa da na tabbata mahaifina zai ji daɗin wannan labari, domin sai ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Zai kuma yi alfahari da ni ƙwarai da gaske.
Wannan gaskiya ne, Allah ya taimake ka. Sarki bai shi da wani burin da ya wuce yanzu ya ga ƙasar Gusa ta susuce, ta lalace kuma ta tarwatse gaba ɗaya.
Tabbas kafin ya mutu kuwa zai sani. Zai san cewa har ya mutu har ya koma ga Allah babu wani ɗa ko dangi nasa ko jininsa da zai yi sarautar wannan ƙasar ta Gusa har abada insha Allah. Ɗan masani.
Allah ya taimake ka.
Wani labari ka samu daga gurin Tafidan Gusa?
Eh, labarin da Tafidan Gusa ya bani, in banda lokacin da ya gaya mana tasowarsu da hanyar da suka biyo, sai kuma abin da ya gaya mini ta yadda ta kaya da sarkin Gusa kafin Yarima Bello ya saki Bintu, sannan da yadda Fa'iza ta yi sanadiyar zubewan cikin Bintu.
Kana nufin ita Fa'iza ita ce ta zubar da cikin Bintu?
Tabbas haka labarin yake ranka daɗe.
It's alright. Lallai wannan magana zai ba mu irin abin da muke so ƙwarai da gaske. Kuma ya kamata a kira masu leƙen asirinmu na daɓe domin su ba mu labarin halin da shi Yarima Bello yake ciki.
An gama ranka daɗe. Insha Allah zuwa yamma zan zo maka da labari.
Yana da kyau. It's alright.
Ya jama'ar Daɓe, na so na zauna tare da ku, na haifi 'ya'ya su rayu da ku, sannan na mutu ina shugabantar ku. Sannan na koya 'ya'yana adalci da kyautatawa da tausayi, sannan na ba su amanar ƙasa da amanar 'ya'yanku. Sai dai Allah bai nufa hakan ba. Saboda ni dai a yanzu na yi murabus daga kowane matsayi na mulki. Don haka na tabbata masarautar Gusa za ta naɗa muku wani hakimin nan ba da daɗewa ba. Kowa aka naɗa muku, ku yi masa biyayya, ku ba shi haɗin kai. Allah ya taimaki jama'ar Gusa, ya yi wa mutanen cikinta albarka.
Amin.
Na gode, Bello Idris Abdullahi, tsohon hakimin Daɓe.
Amma kai Jazuli, ina ka samu wannan wasiƙar?
Ma'aikacin post office ne ya kawo da Gusa.
Haba Yarima, kana nufin ka tafi ka bar mu kenan?
Ai dolensa zai dawo, saboda ya san muna buƙatarsa. Kuma ma al'ummarsa ita ma tana buƙatarsa.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Haka ne wannan.
Yarima, kar ka manta fa, mama tana buƙatar ka. Shi kashi mai martaba yana buƙatar ka. Sannan al'ummarka suna buƙatar ka.
Shakka ba.
Wannan haka ne. In har ka tafi baka dawo ba, ni ma maji daɗin ka. Na bar masarautar Gusa kenan. Ba za a sake gani na ba.
Maji daɗi? Yanzu hakimi daga zuwansa bai wani juma'a ba, ya kori yunwa a garin nan, Ya wadata mu da abinci, ya ba mu taki.
Hakika haka yake.
Malima?
Ai ko ni da nake maliman kwana 3 nake a gidana ban ɗora abinci ba, amma daga zuwansa sati ɗaya ya kore mana yunwa.
To yanzu haka wani al'amari za mu tashi da shi a cikin ƙasar nan?
Ba zai yiwu ba.
Waziri, mun fi ka jin zafin rashin raɗaɗin hakimi kawai bayan da muka iya ne. Yanzu waziri, za ka riƙe wakilcin gari kafin sarki ya turo sabon hakimi. Saboda mu ma za mu bar garin a yau tunda hakimi baya nan.
Ikon Allah.
Baraya.
Ranka ya daɗe.
Za mu sake ka.
A sake ni ranka ya daɗe? Ranka ya daɗe, ka dubi girman Allah kar ka sake ni. Don girman Allah ku ci gaba da tsare ni, ku kai ni kotu. A yanke min hukunci ranka ya daɗe.
Ya ba kai kaɗai za mu saki ba. Har da waccan abokiyar aikin naka muguwar. Ta duk tare za mu haɗu mu sake ku.
Ranka ya daɗe. Me laifi irin nawa ba a sake sa. In kuka sake ni cikin daren nan ba ku sake ni haka kawai ba. Wallahi harbe ni za a yi. Dan girman Allah ku ci gaba da tsare ni.
Harbi? Wa zai harbe ka? Kana nufin wai Yarima Bello? Ka ɗauka shi ma mugu ne irin ka? Ai ka san ba mugu ba ne. Ba zai harbe ku ba.
Ranka ya daɗe. Yarima Bello, na cuce ka. Na cuce ka hakimin daɓe. Na cuci kaina. Yarima, ka yarda da ni, ka aminta da ni. Ka janyo ni jikinka, ka yarda za ka zauna da ni. Za mu ci tare, mu sha tare. Amma na zo na ci amanan ka, Allah wadaran halina.
Shi yasa ya ba mu saƙo ice ma mu gaya muku da kai da duk wanda duk kuka tare kuka yi wannan abu. A rayuwa bai taɓa yi wani Allah isa, amma ku dai ya ce ba zai taɓa yafe muku ba.
Kalu inna lillahi.
Saboda ya zauna ya duba ya san cewa kun cuce shi, kun raba shi da jininsa da yake tunanin wannan zai haifi ɗa ko ‘ya wanda zai dinga kallo a matsayin abin da ya samu a rayuwa. Amma sai kuka raba shi da ita. Ya zauna ya tunani kan cewa duk hukuncin da zai yi muku ko zai sa a yi muku a rayuwa ba zai taɓa rage raɗaɗin da yake ji a ransa na abin da kuka yi masa ba.
Wayyo Allah na, na cuci Yarima. Na cuci Yarima.
Kaga.
Na cuci hakimin daɓe.
Dala tashi. Dala tashi.
Ranka ya daɗe.
Ba ka tashi ba?
Ranka ya daɗe, ku duba yadda kuka riƙe ni.
Mu'azzam.
Allah ya taimake ka.
Tun da Yarima Bello ya tattara ya tafi ya bar mu dalilin wannan abu da ya faru, na ganin maganar ajiye muƙaminka na Yarima, na ganin za ka ci gaba da riƙe wannan muƙami har illa masha Allah.
Ni ainawa biyayya ne akan duk abin da ka umarce ni.
Yanzu kai ne burina, kai kaɗai ne burina da ya rage. Kai ne nake so ka gaji wannan sarauta. Allah shi ne shaida na yi iyakacin ƙoƙarina. Ko Bello ya dawo ina raye, ko ya dawo ba na raye, Allah shi ne shaidata, ya san na yi iyakacin ƙoƙarina wajen riƙe amanar da aka bani. Bari ma ina fata Allah Ubangiji ya sa ya dawo ina raye.
Amin ranka ya daɗe.
Yarima.
Allah ya taimake ka.
Baya da bayan wannan, akwai wani burina da nake so in ga ya cika. Kuma wannan burin yana da alaƙa da kai. Mu'azzam, ina so in mutu in bar jika. A taƙaice dai, ina so in ga ɗanka. Ina so in ga magajinka. Saboda a koda yaushe ji nake ƙirjina yana min zafi, yana min ciwo kamar zan mutu.
Subhanallah. Insha Allah ranka ya daɗe, ƙirjinka ba zai fashe.
Allah zai baka lafiya.
Idan har Allah ya sa ka haihu, zan ga jikana. Musamman ma in Allah ya sa namiji ne ka haifa, to zan yi farin ciki kuma zai raɗe min, kuma tabbas zai rage min raɗaɗin rashin Bello in har bai dawo ba. Kuma wannan zai tabbatar min da cewa magajin da na bari shi ma yana da magaji. Kaga kenan ya tabbata cewa Gusa har yanzu tamu ce, a hannunmu take.
Insha Allah ranka ya daɗe.
To Mu'azzam, sai a yi ƙoƙari a nemi mata ya aure. Idan kuma baka samu ba ko kuma baka da ita, in har ka yarje mun ni sai in nema maka.
Ranka ya daɗe, a dai ɗan ƙara bani lokaci, a yi haƙuri saboda akwai wacce muka ɗan fara soyayya da ita. To so nake in ga zurfin soyayya ta a kaina. Sai in kawo ta.
‘Yar sarkin ina ce ko kuma ‘yar wacce daula ce?
A dai ƙara haƙuri a bani lokaci ranka ya daɗe. Insha Allahu zan gabatar da ita nan ba da daɗewa ba.
To shi kenan, zan baka wata 3. Idan kuma har lokacin ya cika baka kawo ta ba, to zan ba da cigiya. Wacce aka kawo min, idan har na yaba da halayenta da ɗabi'unta, to zan aura maka ita ko kana so ko ba ka so. Mu'azzam, zan yi hakan ne da zuciya ɗaya, ko ba don komai zan yi ba sai don saninka da na yi. Dukkanin abin da na ɗauka na baka, kana karɓan shi da hannu biyu ba tare da ka san koma menene ba.
Godiya nake ranka ya daɗe.
To masha Allah.
Ranka ya daɗe, a cikin tarihin rayuwanka menene kake tunawa wanda yake sa ka baƙin ciki?
Zinariya, kin ji tambayan da nake yi?
Ranka ya daɗe, ai sai ka ansa mai. Ta yiwu yana da dalilin tambaya.
Abin da yake sani baƙin ciki abu uku ne. Abu na farko, mutuwan ƙaninka Mustapha da ƙanwarka wanda suka yi hatsari a cikin sama.
Ai ko ranka ya daɗe, da na san za a kawo wannan tambayar a nan, da ban kasance a nan ba.
Ranki daɗe, ai abin da ya faru ya riga ya faru kuma ya riga ya wuce. Ba na tunanin kuma abin da zai faɗa a gaba ya kai wannan baƙin ciki.
Wannan shine babban al'amarin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Na biyu kuma na ƙarshe shine yankan ƙauna da masarautar Gusa suka mana. Yanda suka yi kutun-kutun suka ƙwace mana yanki mai cike da ma'adinai wanda kowa ya san cewa namu ne. Amma aka mallaka musu, wanda a yanzu masarautar Gusa ta fi kowane masarauta samun kuɗin shiga. A dalilin haka mahaifina dattijo mai shekara 80 ya haɗe zuciya ya mutu. Duk kun san wannan yana ɗaya daga cikin mafi munin tarihi wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba. A yanzu kamfanoni masu harkar ma'adinai suna ta azurta Gusa, suna kai 'ya'yansu makarantu, suna gina musu masana'antu. Sannan duk abin da Sarki Suleiman yake so take suke mishi. Duk ƙasar da zai je yawo ko shi ko 'ya'yansa, wannan kamfanin su suke ɗaukar nauyi. A bar magana kawai.
It's alright, amma yanzu aka fara maganan nan. Yanda wannan baƙin cikin ya kashe kakana, mahaifina ya taso ya gaji wannan baƙin ciki. Mu ma aka ba mu labari tun muna yara muka taso da abin a cikin zuciyarmu. To ina ganin lokaci ya yi da mu ma ya kamata a ce mun ɗauki fansan wannan abin.
Amma dai ranka ya daɗe, ya kamata a bi abin a hankali. Kai kuma yana da kyau mu san me kake shiryawa.
Zinariya.
Ranka ya daɗe.
Na yarda da tunani da kaifin basira irin na Sultan.
Mu bar shi da hankalinsa kawai.
Wato, kun ga waɗannan mutanen suka biyo su? Ni ban na kyautata daga garin kusa suka biyo su. Kuma sun zo ne su kashe su saboda su huce takaici da baƙin cikin abin da suka shuka. Wallahi ba za su ƙyale su ba.
Haba malam, bayan an riga an rabu kuma me ya rage?
To ta Allah dai ba tasu ba. Domin babu boka babu malam. Bintu Allah ne ya kai ta gidan nan, kuma Allah ne ya fito da ita.
Amma fa idan an bi ta ɓarawo, abu ta mabi sahu. Saboda Bintu ba tana da laifi. Dan ban ga dalilin da yasa za ta munafunci Mu'azzam ta je ta auri Yarima Bello a ɓoye ba. Ko kaɗan. Da fa a ce ba ta aikata wannan abin ba, duk wannan fitina da ake ciki ma da ba ita ba. Da tana nan tana zaune a ɗakin mijinta.
Malam, mai faruwa fa ta riga ta faru. Ni musu fatan zaman lafiya kawai mu bar wa Allah. Ita kuma Bintu, Allah ya baki ikon cinye wannan jarrabawa, domin babban ƙalubale ne rabuwar ku da ke da Prince Bello. Don ba ƙaramar jarrabawa ba ce.
Umma, ku taya ni da addu'a kawai.
Wai kuma cikin ikon Allah abin mamaki, wai Prince Sultan wai shi ya taimake su.
Wallahi Abba, da ba dan ya zo wurin nan ba, da yanzu ba mu san halin da muke ciki ba. Bawan Allah, mutumin kirki.
Gaskiya ne, ya taimake mu sosai.
Kin ga Bintu, abin da nake so ku gane a al'amarin fa wannan Prince Sultan ɗin babu magana wani tausayi, wani jin kai, wani taimako. Ni har yanzu mamaki nake ma da haka ta faru, saboda mutum ne wanda kowa ya san shi. Ya yi shura wajen jiji da kai, ɗagawa, wulaƙanta talakawa da hadimansa. Wannan fa yaran da kuke gani, inda mutunci ya daban inda ya daban wallahi. Saboda kaf wannan masarautar tasu banda mahaifinsa baya ɗaga kowa ƙafa. Kai mahaifin nasa wani lokaci sai dan buzunsa wallahi.
Haka dai ake cewa.
Haka ne ma. Ai na ɗan yi zama na ɗan tsawon lokaci a garin Yamama. Saboda haka na san labarin Sarki Abdulaziz ɗan Prince Sultan, ba abin da ban sani ba game da su.
Malam, ko ma dai menene, ba ya tseratar da yaran nan ba, to sai mu gode masa.
To, saboda wasu daga cikin abubuwan da nake ji duk labari ne. Kin ga ko ba zan ɗora ba.
Bayan wannan tseratar da sun da har kai su masauki yayi, kuma ya haɗa su da jami'an tsaro aka rako su har gida fa.
Wallahi Umma, ga kyautar kuɗi da kaya.
To alhamdulillah. Amma ni dai na so a ce wani daban ne ya tseratar da su, ba dan wata masarauta ba, saboda ni fa yanzu duk wani labari ma yanzu na masarauta ba na san jinsa, ya fita a kaina wallahi. Ke yanzu ina Prince Bello yake?
A'a.
Mutuwa ne kuma?
To.
Ha?
Akwai wani abu dai malam.
Bintu, ya kira?
Bai kira ba Halima. Na kira wayar shi baya tafiya. Duk wata kafa ta sadarwa ban same shi ba.
Na yi mamakin yanda Yarima Bello ya iya mantawa da ke lokaci guda haka.
Halima, ni ma ta yi mamaki. Ina tunanin ko kira na zai iya yi jiya hanya, amma bai kira ba.
Bintu.
Na'am Halima.
Na zaci za mu gaya wa iyayenmu abin da Sultan ya ce na cewa zai zame miki garkuwa.
Ba amfanin mu gaya masa haka Halima. Shi ya yi niyya, don haka mu bar shi da ƙudurinsa kawai tunda yanzu ba ma tare da shi. Yanzu idan muka zo muka faɗa musu wannan maganar, sai wata maganar ta tashi a wajen su Abba.
Lallai za su iya tunanin watakila mu ne muka nemi taimakonsa.
Halima, ni dai na batta da Allah kawai. Amma ta zalunce ni. Na san yadda Yarima ya ƙwallafa rai akan wannan cikin.
Ni wallahi na fi tausayin shi ma akan kaina.
Wallahi Faiza muguwa ce da ita da uwarta. Sai Allah ya saka mana.
Baita.
Ranka ya daɗe.
An masani.
Allah ya baka yawan rai.
Ku shirya, gobe za mu je Alƙaleri.
Ranka ya daɗe, me kuma zai kai mu Alƙaleri? Me za mu je ne?
It's all right. Zan je in soma shirya gadon zaren da zuri'ar sarkin Gusa za su faɗa ciki.